Bismillahirrahmanirrahim. Izzata babi na uku. Wajen zama direba ta zagaya ta zauna, yayin da matashin saurayin ya zauna gefe mai zaman banza ya rufo ƙofar. Sannan ya ƙura mata idanuwansa waɗanda suka canza launi zuwa kalar ja. Gabaki ɗaya tausayin yarinyar yake yadda take kuka cikin mummunan tashin hankali kaɗai ya isa duk wani musulmi ya ji tausayinta. Yarinya ƙarama da ciwon hanta, ya tambayi kansa tare da rufe ƙofa, goshinsa babu abin da yake furtawa a zuciyarsa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furzar da wata iska mai zafin gaske, sannan ya ci gaba da kallon yadda hawaye ke gudu a idanuwanta babu ƙaƙƙautawa. Yana karantar yanayin nata sannan yana ƙarewa halittar fatar jikinta kallo, wanda kallo ɗaya za ka yi mata ka hango tsantsar hutu da jin daɗi a fatar jikinta, balle suturar da ke jikinta har a kai ga motar da take hawa. Ita kuwa Bilkisu gabaki ɗaya babu abin da zuciyarta ke yi banda harbawa minti-minti. Takan tsinci kanta cikin tsananin faɗuwar gaba, musamman idan muryar wannan matashin ta bugi dodon kunnenta. Sai ta ji tana barazana da tarwatsa mata zuciya. Muryarsa ke haddasa mata faɗuwar gaba da tsantsan tsanar wanda ta sani mai irin murya fiye da yadda take tsanar Kamal, wanda ya zame mata ƙarfen ƙafa mai wuyar sha'ani. Wannan karo ɗago fuskar ta yi, ganin shirin ya yi yawa idanuwansu suka yi karo da juna. A karo na farko gabanta ya yanke faɗi, take kwarjininsa da haibarsa ya sa ta kasa ƙara haɗa ido da shi. Ta sunkuyar da kanta cikin rawar murya ta ce, "Bawan Allah, ka yi shiru, ka ce kana son magana da ni amma baka ce komai ba. Don Allah idan kana da maganin lalurar da ke jikina ka taimake ni ka bani, ka fidda ni cikin haɗarin da ke tunkaro ni a karo na biyu." Cikin saƙon da ba su wuce 3 ba, ya ji idanuwansa sun kawo ruwa saboda tsananin tausayinta da kalamanta wanda suka sanyayar masa da jiki duk gaɓoɓinsa. Cije leɓensa ya yi gudun kada hawaye su zubo mata, ya karyar mata da zuciya. Ya nisa ya sauke ajiyar zuciya. A sanyaye ya soma magana cikin muryarsa mai sanyi da daɗin sauraro. "Sunana Abdulrahman, amma mutane da abokaina da 'yan uwana suna kirana da Abdul. Ni mazaunin garin nan ne, ina da ƙanne uku, biyu mata ɗaya namiji. Mahaifinmu ya rasu sai mahaifiyata." Ya dakata da maganar. Ganin tunda ya soma magana ta kafe sa da ido, tana sauraron muryarsa wanda ke haifar mata da faɗuwar gaban da bata san dalili ba. Ci gaba ya da magana, "Haƙiƙa bani da maganin ciwon ki 'yan mata, saboda haƙiƙanin gaskiya taki matsalar kika sani baki san matsalar wani ba. Duk da ni ma tawa matsalar ce ta kawo ni wannan asibitin, har na ganki kwanaki yau ma na ganki gashi muka ƙara haɗuwa. Ina so ki kwantar da hankalinki ki daina kukan da kike yi, domin ciwo ba mutuwa ba ne. Duk wani ciwo da kika gani ya samu bawa to dama rubutacce ne daga mahaliccinsa cewar zai same sa. Da dabarar ba dabarar mu ce da ba mu haɗu da jarabawowi kala-kala ba. Allah yana jarabtar bawansa ne ya gwada imaninsa da haƙurinsa da tawakkalinsa sannan da tsoron Allahnsa. Idan har ya kiyaye waɗannan abubuwa sai kiga Allah ya yi masa rangwame a al'amarinsa, kin ji? Wannan kukan da kike yi ba shi ba ne maslaha. Ina so ki kwantar da hankalinki, da izinin Allah za ki samu lafiya, kin ji? Ki yi ta addu'a sannan duk maganin da aka ɗora ki a kansa ki daure ki jure ki rinƙa sha. In Allah ya yarda Allah zai kawo ƙarshen matsalar ki, kin ji?" Rintse idanuwanta ta yi, ji take tamkar ana watsa mata garwashin wuta a jikinta saboda yadda jikinta ya ɗauki zafi na zazzafan cikin minti 30. Sai dai kalaman Abdul sun matuƙar sanyaya mata jiki, sannan ta wani fannin ta ɗan samu sauƙin raɗaɗin da take ji a zuciyarta. Kallonsa ta yi tamkar ba za ta ce wani abu ba, sannan ta ce, "Na gode Abdul, Allah ya saka maka da alheri da wannan tunatarwar da kai min. Insha Allahu zan yi yadda ka ce." Ta ƙarashe maganar harshenta na rawa, hawaye na zuba daga idanuwanta. Gabaki ɗaya tausayin yarinyar ya lulluɓe sa, ga wani abu da yake ji dangane da ita yana yawo a sassan jikinsa wanda ya haifar masa da muguwar kasala. Da ƙyar ya ɗaga harshensa da ya yi masa matuƙar nauyi, "Babu komai Bilkisu, Allah ya baki lafiya, kin ji?" Bata yi mamakin kiran sunanta da ya yi ba, don ta san ya gani ne a jikin takardar result ɗinta.
Yana ƙoƙarin buɗe ƙofar ta dakatar da shi cikin rawar murya tamkar mai jin sanyi. "Don Allah Yaya Abdul, idan ba za ka damu ba, ka iya mota, ka taimaka ni ka kai ni gidanmu, ba zan iya driving ba." Cak ya tsaya yana ɗan wani nazari, sannan ya nisa ya ce, "Shi kenan, babu damuwa Bilkisu, na iya mota, ina ne unguwar taku?" Take ta yi masa bayani tiryan-tiryan, sannan ya buɗe motar ya fita, ita ma ta zagaya inda yake zaune, ta buɗe motar ta shiga, ya zagaya mazaunin direba. Ya tada motar ya ja suka bar harabar asibitin. Da gyalen jikinta ta lulluɓe jikinta sosai saboda iskar da ke kaɗa ta. Ga zazzaɓi da ya lulluɓe ta mai zafin gaske. Minti-minti take kallon sa ta sadda kanta tana nazarinsa da yanayinsa. Kallo dai za ka yi masa, ka masa suturar jikinsa da kamalarsa da kalamansa, ka tabbatar da kamili ne shi, mai riƙon addini da kyau da haiba da Allah ya yi masa. Ajiyar zuciya ta sauke da ta tuna ummanta da ke gida tana jiran dawowarta da result ɗin asibitin rashin lafiyarta. Ta yaya za ta sanarwa da ummanta tana da ciwon hanta? Shin a ina ta same shi? Gabanta ya yanke ta faɗi, ta tsure duk hankalinta ya ƙara mugun tashi. Ga kiran da take ji yana shigowa wayarta tun ɗazu. Duk da bata duba ba, amma ta san wannan azzalumin ne Kamal. Tuƙi yake yi amma gabaki ɗaya hankalinsa na wani waje. Babu abin da yake tunani sai yadda aka yi yarinya kamar Bilkisu, 'yar shekara 18 a duniya, ta samu ciwon hanta. Shin ta yaya ta same shi? Alamu sun nuna ita 'yar masu kuɗi ce, ko ba a faɗa maka ba ka san 'yar manyan mutane ce. Wayarsa ya zaro a aljihu, ya yi dialing wata number har ta tsinke ba a ɗauka ba. Tsakin da ya ja ne ya sa ta saurin ɗago ido ta kalle sa, take ta hango damuwa bayyane a fuskarsa. Amma haɗa idon da suka yi ne ya sa ya sakar mata wani tsadaddan murmushi kayatacce wanda ya sa ta yi cak tana kallon sa duk da busassun hawayen da ke fuskarta. Kwanar da za a shiga unguwarsu ya karya daidai wannan lokacin ya katse mata tunani ta hanyar jefa mata tambaya. "Bilkisu, ga mu mun shigo, ta ina za mu bi ne? Na ga wajen shiru ne, Allah ya sa dai ba sace ni za ki yi ba." Ya yi maganar cikin sigar tsokana, amma ga mamakinsa sai ya ga ta sadda kai idonta yana karuwa. Da ƙyar ta matse ta ɗago kai ta nuna masa wani tanƙamemen gida da ke fuskantar su. Da sauri ya kalle ta ganin gidan da ta nuna, lallai biri ya yi kama da mutum. Tabbas Bilkisu 'yar manyan mutane ce. Wannan tanƙamemen gida wanda tunda Allah ya halicce sa bai taɓa ganin irinsa ba, nan ne gidansu. Aljannar duniya. Haka ya ƙarasa ya yi fakin ƙofar gidan ya kalle ta. "To Bilkisu, ni zan tafi, amma ba zan tafi ba sai kin yi min alƙawarin kin daina kuka. Za ki kwantar da hankalinki, ki faɗa wa mahaliccinki halin da kike ciki." Girgiza masa kai ta yi, "Ban yi alƙawari ba Yaya Abdul, domin kuka yin kansa yake yi a wannan halin da na tsinci kaina ciki. Da na daina kuka cikin wannan ƙarnin ba abu ba ne mai sauƙi. Sai dai ka taya ni addu'a kawai. Kuma ka ga gidanmu ko don saboda wata rana." Jakarta ta buɗe ta ciro ƙaramin katinta ta miƙa masa haɗi da yi masa godiya. Jiki babu ƙwari Abdul ya fito daga motar cike da tausayin Bilkisu. Daidai wani mai napep ya ajiye wasu a wani gida. Ya sa mai napep ɗin hannu ya shige haɗi da ɗaga mata hannu, ita ma ta ɗaga masa. Ta kifa kanta a jikin motar, gabanta na tsananin faɗuwa. Bata san yadda za ta fara wa mahaifiyarta bayanin halin da take ciki ba. Amma ni fa Bilkisu na dai tsani wannan kwanan hostel. Kin san halin mutane yanzu, sai ki ji an ce. Amina, yanzu tun bayan fitar Bilkisu tun safe har yanzu ba ku gyara mata sashen ta ba ke da Safiya. Yanzu idan ta zo kuka yi faɗa da ita, ai ba za ku ji daɗi ba, tuntuni ba ku yi abin da ta so ba. Shiru suka yi duka su biyun ba tare da sun ce komai ba, sai zare ido suke yi. Mai aikin abinci ce ta shigo, hannunta ɗauke da babban faranti wanda ta ɗora wa Umma abincinta a kai da lemo. Ta dire a kan ƙaramin tebul ɗin da ke gefen kujerar da Umma ke zaune. "Sannu Sha'awa, har kin gama abincin rana?" Wadda aka kira da Sha'awa ta ɗaga wa Umma kai cike da ladabi. "Eh Umma, na gama. Dama yanzu nake shirin tunda na ƙarasa in gyara wa Anty Bilkisu ɓangaren nata, tunda su Anty Safiya ba su yi ba." A ɗan fusace Umma ta soma magana, "Ba za ki yi ba, su za su yi. Don biyan su za a yi kamar yadda ke ma za a biya ki. Ai ke ba inji ba ce, don haka ki koma ɓangaren ki na girki da gyaran kicin, su ma su yi aikin su, tunda ai neman kuɗi suka zo suka baro gidan iyayensu. Idan kuma ba za su yi ba, in tarkata su In kira Uwale ta kwashe su ta maida su ƙauye. Miƙewa Sha'awa ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta juya ta yi nufin fita, ta haɗa ido da su a tare ta ƙifta musu ido, alamar su biyo ta. Aiko tana gaba suna biye da ita. Umma ta watsa musu harara a fili ta furta, "Shashashan yara kawai." Ta janyo tebul ɗin da za ta soma cin abinci. Bilkisu ta shigo falon hannunta riƙe da jakarta. Da gyalenta da ya zame, idanuwanta sun yi jajir. Fuskar kanta ta canja kala ta yi jajir. Kallo ɗaya Umma ta yi mata gabanta ya yanke ya faɗi. Ta dare cokalin tana kallon ‘yar ta cike da faɗuwar gaba. Kasa haƙuri Umma ta yi cike da fargabar yanayin da ta ga ‘yar ta ciki. "Bilkisu, lafiya na ganki haka? Me yake faruwa? Me ya faru da ke na ganki a wannan yanayin, Bilkisu?" Lokaci ɗaya ta jefo wa Bilkisu waɗannan tambayoyi cike da ruɗani. Zama Bilkisu ta yi ba tare da ta ce wa Umman nata komai ba, sai wasu sabbin hawaye masu zafi da suke gudu a fuskarta babu ƙaƙƙautawa. Ga zufa da ke karyo mata ta ko'ina daga sassan jikinta. Wani malallen miyau Umma ta haɗiye haɗi da miƙewa tsaye. Ta tako ta ƙaraso inda Bilkisu ke zaune tana zubar hawaye. Nan da nan idon Umma ya cicciko da hawaye. Ta girgiza Bilkisu cikin ƙosawa. "Bilkisu, ki faɗa min me ya faru da ke? Wani irin hali kike ciki haka da ya sa na ganki haka ga kuka kina faman yi?" Girgiza kai Bilkisu ta yi a raunane ta buɗe baki ta ce, "Umma, rayuwata tana cikin garari Umma. Rayuwata ta nakasa Umma da ƙananan shekaru. Na tsinci kaina cikin mummunan yanayi, mummunan rashin lafiya mai haɗarin gaske. Umma na, ciwon hanta gare ni wanda a turanci ake kiransa da hepatitis." Ta fashe da kuka mai ban tausayi. Daskarewa Umma ta yi a tsaye jin kalmar ƙarshe da Bilkisu ta furta mata. Take ta ji wata juwa na ɗibar ta. Ƙwaƙwalwar kanta na barazanar tarwatsewa da jin mummunan furucin da ‘yar tata ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Umma ta furta ƙwallar da ta ciko a idanuwanta ta silalo a fuskarta. Ta nemi gefen Bilkisu ta zauna jagwab. Take kanta ya soma sara mata. Kuka sosai Bilkisu take yi ganin yanayin da umman nata ta shiga. Take tausayin kansa ya kama ta, ta sa hannu ta dafa kafaɗar Umma da ta so magana a raunane. "Umma na." Ta kira sunanta tana kallon ta a hankali. Umma ta ɗago idanuwanta da suka jike da hawayen baƙin ciki da tashin hankali ta ɗora su a kan ‘yarta. "Umma na, abin da Umma na, bani da wadda ta fi ki a faɗin duniyar nan. Ya zan yi da rayuwata?" Rungume ta Umman ta yi suna kuka mai ban tausayi a tare. Zuciyarta ta yi mata rauni sosai. Tausayi da soyayyar ‘yar ta ƙwaya ɗaya tilo shine abin da yake yawo cikin jiki da tsokarta a wannan lokacin. Jin jikin na Bilkisu ya soma ɗaukar zafi, ya sa ta sassauta rungumar da ta yi mata ta share wa Bilkisu hawaye. "Bilkina, ki yi shiru ki daina kuka. Cuta ba mutuwa ba ce, kuma Allah yana sane da ke, shi ya sa ya jarabce ki ta wannan yanayi." Zaune yake a farar kujerar roba, ya jingina da jikinsa sosai ya yi nisa cikin tunanin wannan yarinyar da ya haɗu da ita a asibiti. Haka kawai yake jinsa cikin wani yanayi wanda ya kasa fassara hakan. Tausayin yarinyar yake yi sosai wanda hakan ya sa ya mance da tashi lalurar da yake tattare da ita. Ta daɗe tsaye a kansa kusan rabin awa tana tsaye, amma alamu sun nuna bai ma san da ita a wajen ba. Haka ya sa ta ɗan bubbugi gefen kujerar. "Abdul, Abdul, ya dai? Tunda ka dawo gabaki ɗaya baka cikin hankalinka, me ke damun ka ne? Ka samu ka siyo maganin kuwa ko jikin naka ne?" Rintse idonsa ya buɗe haɗe da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Inna, babu komai, kawai dai bana jin daɗin jikina ne, na gaji." Ya ƙirƙiro murmushin ƙarfin hali. Rintse idonsa ya buɗe haɗe da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Inna, babu komai, kawai dai bana jin daɗin jikina ne." "To ga abincin rana nan a kula na ajiye maka ka ci, na san kana jin yunwa tunda tun safe ka fita." Miƙewa tsaye ya furzar da iska mai zafi daga bakinsa. "Bana jin yunwa," shine abin da ya ce a taƙaice, ya sa kai yayi hanyar ɗakinsa. Kallo mahaifiyarsa ta bi sa da shi cike da mamaki. Tunda Abdulrahman yake bata taɓa ganin damuwa ƙarara a fuskarsa kamar na yau ba. Gaskiya akwai wani al'amari da yake damun Abdul. Ajiyar zuciya Inna ta sauke ta juya da niyyar shiga ɗaki. 'Yar matashiyar budurwar da ke tsaye a ƙofar ɗaki, fuskar ta ɗauke da damuwa, ta katse wa Innar da hanzari. "Inna, wai menene yake damun Yaya Abdul? Tun ɗazun da ya dawo na gansa tamkar ba shi da lafiya. Ɗazun ma har hawaye na ga yana yi, Inna." Girgiza kai Inna ta yi, "Ban sani ba Zainab, yadda kika gansa haka ni ma na gansa."